Ana faɗar masoyinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu shakka na sani a wannan guri, tunda babu wanda zai zo wannan gurin ba masoyin manzo Allah ba, ba shakka ran kowa ya fari a gurin, a wannan gurin. To muna roƙon Allah, yadda muka haɗu a wannan guri, muka haɗu a wannan taro, Allah ya haɗa mu a gaban shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ba abin da za mu yi sai godiya ga Allah. Wanda yake duban a ƙasashe da irin nau'i nau'i na tsare-tsaren maulidin su da irin yadda suke taruwa, musamman maulidin da aka yi a garin Sana'a a Yaman, wanda wannan taro ya zama kai kasa taron Arfa ake yi ko taron aikin hajji, saboda cikowar mutane da irin yadda aka yi komai a tsare, wanda kowa ya fito yana nuna farin cikinsa da manzon Allah. Kuma dama Annabi ya faɗa a cikin, idan mun duba sai da na Bilal, Allah ya dare shi, lokacin da ya zo rasuwa ya suma, matarsa ta ce wa huzuna, wayo bakin ciki na. Shi kuma ya farka ya ce wa daraba, ni kuma wayo farin ciki na, domin gadan alƙal ahibba Muhammadan wa hizba. Idan na rasu gobe ai manzon Allah zan je haɗa shi. Saboda haka kowa akwai irin yadda yake nuna bajintarsa da soyayyarsa ga manzon Allah, da nuna komai ba komai ne in ba manzon Allah ba. Sai na Umar ya zo wucewa cikin dare, irin ran gadi da yake yi, ya ji wata mace tana shiɓi na auduga, tana rera waƙa, tana ala Muhammadin salatul abrar salla alaihi ɗayyibun al akhyar qad kunta qawwaman bukan bil ashar ya laita shi'ri wa munaya wa hal tajma'uni wa habibi da. Sai na Umar ce to ba dama in shiga in gwangwasa mata gida, tsakar dare ne. Sai da asubahi ta yi, bayan an yi sallah, sai na Umar sai dawo gidan wannan baiwa Allah, sai ce to Allah baiwa Allah, rera mun baitocin da na kina yi cikin dare. Ta ce au kaji sun ce ai na wuce na ji kina yi. Sai kwa ta rera wa Sayyidina Umar wannan baitoci. Sai Sayyidina Umar ce to dan Allah ni ma ina magiya a sa da ni a cikin wannan baitocin, a ce wa Umarun faghfir lahu ya gaffar. Sai na Umar bai bar wannan gurin ba sai da shi da ita duk suka dinga hawaye suna kuka a wannan gurin. Saboda me? An motsa musu soyayyar manzon Allah. Kada mu manta jama'a, lokacin da Bilal ya bar garin Madina ya tafi Sham, wata 6 tsakani sai manzon Allah sassan ya zo masa a cikin mafarki, ya ce ma hadhihi jafatu ya Bilal, wani irin nisa kai da ni ya kai Bilal, baka zo ka ziyarce ni ba, baka zo inda nake ba. Bilal ya taso ya nufi kabarin manzon Allah da ziyara, ba masallaci ba, ba wani guri ba. Irin abin da su wasu suke faɗa a yau, wai ba a zuwa ziyarar manzon Allah sai dai a je ziyarar makabata ko ziyarar masallaci. Wa iyazu billahi, ya halatta a je ziyara Annabi Muhammadu kai tsaye. Wannan shine abin da ke cikin littafin Izziya. Shi malamin Izziya mace ya ce ba a haɗa manzon Allah da wani a wajen ziyara, an tafi gadan-gadan gurin manzon Allah. Saboda ana zuwa ziyara Annabi. Bilal ya to yana zuwa, ya zo ya hau kan kabarin manzon Allah yana kuka, yana tumanya akan kabarin manzon Allah. Sai ga Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein sun gan shi. Sayyidina Hassan ya ce yawwa, ai ko yau tun daga ka sai ka rera mana irin kiran sallah da kake mana zamanin manzon Allah. To ya gaba yadda zai yi, Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein sun nema yi, kuma ya san raihana tai Rasulullahi ne. Wannan yasa dole ya tsaya rera irin ga kiran sallah irin wanda yake a lokacin da manzon Allah kenan. Ai yana fara Allahu akbar, Allahu akbar, ba sai Madina ta fara rawa ba, sai ga mutane, saboda wannan murya sun daɗe ba su ji ta ba tun zamanin manzon Allah. Sai ga jama'a na bulbulowa guri guri. Ai yana cewa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ga matan aure da zawarawa da mata ana ta fitowa, zato ake manzon Allah ya taso da kabarinsa. A'a, motsa musu soyayya manzon Allah yayi, saboda an kwana biyu ba a ji irin wannan kiran sallan da ake yi. Dan dama Bilalu ta ce shi fa ba zai iya kiran sallah ya gaba Annabi ne a gabansa ba. To jama'a, a wannan mahalli, mahalli ne na neman albarka da ɗiban albarka, ba wai sa albarka kaɗai ba. A wannan mahalli da wannan fuskoki na manyan bayan Allah, wato ba abin da za ka yi wa Allah sai godiya. Illa kawai ƙarshe wasiyar da zan yi a wannan guri mai albarka, jama'a, alhamdulillah, mu kankame manzon Allah, kuma da ma muna kai to mu sake jajircewa mu kankame Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kada wasu su yi wasa da hankalinmu. Kullum ana ta yi mana famfo, ana ta damun mu, ai maulidi bid'a ne, maulidi bid'a ne. Masu wannan surutu, a yan shekarun baya an samu wani bawan Allah, duk lokacin da ya hau kan mambarinsa na Juma'a abin da yake yi kenan: watan musifa ya zo musu, watan bala'i ya zo musu. Mu kuma muna cewa watan alheri ya zo mana, watan farin ciki ya zo mana.
Dama kuma wannan surutun nasa, ai malamai sun faɗa, sun ce shedan ya taɓa ihu sau uku a rayuwarsa. Ihun farko lokacin da aka kore shi daga aljanna, na biyu lokacin da aka karɓi tuban Annabi Adamu, na uku lokacin da aka haifi manzon Allah. To wannan ihun sai ya zamanto shedan ya tafi amma ya bar jikokinsa, saboda haka masu taimakonsa, yaransa suna nan suna wannan ihu, kuma wannan ihun nasu ba zai hana Maulidin Manzon Allah ba. Saboda wancan mutumin mai wannan surutu, sai wani gwamna ya kira shi ya ce ka zo za a yi Maulidin Manzon Allah, kai ne babban bako mai jawabi. Ya ko zo, tun da ya san a gurin akwai ambula, ya zo ya dinga jawabin manzon Allah, yana annabi shine mai kaza, mai haƙuri, mai daraja, mai ita mu da annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda ake a gurin maulidi. Shikenan sai Allah ya kashe mana bakin tsanya. Shi dai wannan mutumin to shiru kake ji. To bana kuma sai Allah ya sa Aisha Buhari, Allah ya saka mata alkhairi, sai ta kirawo taron maulidi a Bila. Kowa ya san an je Bila dai akwai abubuwan da ake towa da su. Saboda haka da ya je da aka ci kuma da tashi, saboda ta iya wato ita 'yar siyasa ce, sai ta sa mafi yawan malaman diyan izala ne. Saboda haka aka zo aka yi Maulidin Manzon Allah. Bayan an gama, ka ga dai ƙarshen tuka ciki ba ciki ba, ina da wani bid'a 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 bid'a, to kuma kuka yi? Sai suka dawo, to jama'a, mu fa ba maulidi muka je ba. Me muka je? Ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, ran da gwamnati ta ba da hutun Maulidin Manzon Allah, me ake a ranar? Sai suka ce a su addu'a suka je yi wa ƙasa. To abin tambaya, tuhumar mu da suke yi bid'a ce maulidi, ko kuma ina ayar maulidi, ina hadisin maulidi? Su ya kamata su kawo mana aya ko hadisi na addu'a a Bila a gidan shugaban ƙasa. Idan babu wannan, ya kamata a daina raina hankalinmu da hankalinmu da wayanmu. Ya kamata mu zama masu tunani. Shi sa kullum nake gaya mana, a kullum mutanen nan dai ka tsaya ka zira musu ido, to wallahi za ka kai ka baro. Ka zama wayayye irin wani bawan Allah da ya shiga masallaci nasu, ya yi dace sai samu sahun gaba. Limami ana ita da sallah, ashe wai shi wannan bawan Allah dan dariƙa ne, akwai hoton Shehu Ibrahim a jikin rigarsa. Kawai shi kenan, shi mai ikama ana idan wasu ce, malam, ina maka nasiha, ka yi sallah da hoton gunki a jikinka, saboda ka je ka sake sallah, sallah ka bace ba. Zai yi magana kenan sai liman ya juyo. Kasan su Hausawa, amma zancen su Hausa ma sai an larabci ta. Aka juyo, bawan Allah, nasiha aka yi maka, koma ka je ka yi gyara sallah yadda aka gaya ma. To Allah ya sa wayayye ne, sai ce na yadda da nasiha nan, amma ni ma a karɓi tawa. Sai ce menene? Sai ce ya kamata da Allah ɗin nan har liman mu je mu sake sallah, amma mu cire kuɗaɗen aljihun mu kai ƙofar masallaci mu ajiye, domin a jiki akwai hotuna kuma irin su Alban Ikoko da sauransu. Gwara ma wannan musulmi ne, amma su Alban Ikoko da sauransu, mu cire wayannan kuɗaɗen mu je mu kai su bakin masallaci saboda mu sake sallah. To liman da ya ji an fara magana kuɗi, sai ce kaga dakata don Allah, kowa ya addinin sai dai fahimta, shi kenan kawai. To kaga da muna yin irin wannan da an gona lafiya da mu. To Allah ya sa mu dace. Ai ba sai an abin da ba da mana dakata. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya bar mu tare da Annabi lalacewar zamani. Wanda suka shi wannan taro da wanda suka jagoranci wannan al'amari, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya sanya a cikin mizani dukkan taron mu nan. Allah ya nuna mana manzon Allah. Allah ya hada mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi lakum. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka alheri. Muna yi wa Dr. Gambari barka da zuwa wannan waje, Dr. Aminu Gambari, malami a Jami'ar Bayero, muna masa barka da halartar wannan waje mai albarka.
Sannan muna yi wa Alhaji Abdullahi Magaji, Alhajin Harka, muna masa barka da zuwa wannan maulidi mai albarka. A cikin sha'irai da suka zo akwai Malam Kamal Fada, shi ma ya iso wannan maulidi mai albarka, muna masa barka da. Malam Ishaq mai Ahlul Baiti, shi ma ya iso wannan maulidi mai albarka, muna masa barka da zuwa. Sha Allah shi ya ci gaba da gabatar.
Ya za mu gabatar da shi Malam Ya Udodo 'yan mintuna 2 kafin mu koma kan sha'irai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدي وحبيبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, ne mana munna da haɗuwanmu da wannan ba don komai ba, wato don farin cikin cewar Allah ya taimake mu mun haɗu akan mu ji labarin manzon Allah. Shi sa Ubangiji yake faɗa da nassin Alkur'ani a cikin Suratul Zumar, ya ce: "Bashirul ibadi allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab." Haka ne arama ko? Yawa, dan saboda ban cika jala ba kake dan ka saba. Saboda haka ina wa babban muƙaddami na Malam Wadda Sharif Nura Dan Masanin Kano da sauran ahbab Rasul Alatanko, wato dan Allah ba na'ibi Ibrahim Talla lafiya. Ba zan ce komai ba illa in godiya da kyakkyawan zato da ake min akan wannan guri, amma zan faɗi abubuwa guda ɗaya zuwa biyu, shi kenan. Kamar ta bai kamata ba don ka a ce komai ba, ni ya kamata in zamanto ni ina cikin waɗanda za su ringa zama shawusai na wannan guri. A cikin Alkur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi lazina amanu wajen 86 ce ko? Za ta yi 86. To a cikin 86 akwai guda ɗaya za mu ɗauka. Ubangiji na ce ya yi lazina amanu wal ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ko? To kowa me zai gabatar yawmal qiyamati? Soyayyar da muke manzon Allah, tunda an za a haɗa yawmal qiyamati, a kabari za a tambaye ka manzon Allah, kuma an turo ma manzon Allah dan ka koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Daga farkon maulidi zuwa yau, ko daga rayuwarka zuwa yau, wace sunna ka ɗauka guda ɗaya a cikin sunnonin manzon Allah? Tunda Annabi ya ce ba za mu iya baki ɗaya ba, sai dai mu yi gwargwadon iko. Kowa ituno mai yi. Wannan shine abin da muke nema a kanmu. Sai na Umar yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Kowa iyo kansa hukunci kafin a yi masa. Abu na uku da nake buƙata mu gane, mu rufa kanmu asiri, mu tuba. Halin da muke ciki, halin da ake ciki na kidnapping, na Boko Haram, na rashin nutsuwa, ba dan irin halin da ake ciki na masu maulidi ba, da halin da ake ciki na masu majalisi da yawon takutaha, da irin abubuwan da ake na majalisu, da ba mu san halin da ake ciki ba. Da ina fatan kowane gari mu ma muna buƙatar mu haka. A ƙarshe nake so in jaddada mana cewar mu kowane mai ɗa da aboki i riƙe makarantar allo kafin a hana. Makarantun Alkur'ani a riƙe su. Nan idan an hana 'yan mari, wata ran kuma za a ce an hana karatun wuri bayan an yi Hafsu. Saboda haka muna kira ga malaman allo, musamman nan makarantar unguwar ilimi ce, da iyaye da masu sarauta su kai 'ya'yansu makarantun allo kuma su ringa addu'a in za a tashi a makarantar allo, saboda Yahudawa suna so su shiga harkar karatun Alkur'ani. Ina kira da cewar duk wanda yake wannan guri ya addu'a ga wannan bawan Allah da mahaifiyarsa da kuma 'yan majalisar koli na wannan shirin maulidi. Allah ya musu albarka, Allah ya bamu da manzon Allah da sansa da binsa da ganin girmansa. Ina cikawa da addu'a, za mu haɗu baki ɗaya mu yi salatu sabiƙi, za mu yi salatul fati da niyyar buƙatar mu baki ɗaya Allah ya biya mana. Don haka, bismillah. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للحق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن باقي ومن سائد منهم ومن شهد، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحق، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا قراءة، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم.
Allah saka da alheri. Za mu ga kirawo malam a gurguje, minti 2 ya ɗan sa mana albarka. Wa wallahi la tulfi li Ahmad saniyan fa Ahmad fardun jawharun lan yuqassama alayhi salatu llahi thumma salamuhu ma'a al-ali was-sahbi al-kiram zawi nama. Fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa taha habibullah ma al-ghayru ma wa ma. Wa wallahi la tulfi li Ahmad saniyan fa Ahmad fardun jawharun lan yuqassama. Wala mushahu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu alkaulahi asingani ya ce wa wallahi, ya ce ni Ibrahim na rantse maka da zatin Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce la tulfi li Ahmad saniya, ya ce ba za ka taɓa samun na biyu ga Annabi Ahmadu ba, ba za ka taɓa samu ba. Yace kai ba Ahmadu da ake baka labarin ce fardun shi shi kadai ne a siffanta ma shi, ya ce jauharu, ya ce wani lan yuqassama, ba zai taɓa ɗaukar rabuwa a ce ga annabi ga wani, ba zai taɓa yiwuwa ba, sallallahu alaihi wasallam. Malam Muwatta, bismillah.
Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da Allah ya maimaita mana wannan wata mai alfarma mai albarka. Ahalan bisultani shuhuru fa innahu runul uyuni wa rahatul mahzuni, ji shi suka yi raji ko marhaban marhaban da sarkin watantuna shine nurul uyuni. Wannan wata shine wata mai daraja, mai alfarma, mai haske, mai sa zuciya daɗi da farin ciki. Alhamdulillahi, taruwanmu ta munasaba ce ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce ta tara mu akan wannan gwadabe mai tarin albarka. Maulidi abin da yake masala mana, yana nuna mana tarihi na manzan Allah da halaye da abubuwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine maulidi. Mu ji irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a zamansa na rayuwarsa na duniya. Mu ji irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da sahabbansa. Mu ji irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da duniya, kuma yadda ya ladabtar da bayan Allah suka taho wannan gwadabe kira akan musulunci. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji bai yi kamarsa ba kuma ba zai yi wani kamarsa ba sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ya tantance ɗabi'o'insa da halayensa, ya yi masa tagomashi na karamci da na girma ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba shi darajoji, ya ba shi mu'ujizozi, ya ba shi abubuwa wanda bai ba shauran annabawa 'yan uwansa ba. Allah ya tara ya ba manzan Allah. Mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama mu ne wanda za mu yi shaida al'ummatan annabawa ranar alkiyoma. Annabi zai mana shaida, mu kuma za mu yi wa al'ummatan annabawa, za mu yi musu shaida, saboda Alƙur'ani ya gaya mana, manzan Allah ya gaya mana. To abinda za mu ɗauka a nan, Ubangiji ya manzan Allah sallallahu alaihi Wasallama shine farkon haske.